ونفثه ونفثه، والصلاة والسلام على رسول الله. الحمد لله رافع الدرجات لمن انحفظ لجلاله، وفاتح البركات لمن انتصب لشكر أفضاله، والصلاة والسلام على من مدت عليه فصاحة رواقها وشدت به البلاغة نطاقها، المبعوث بالآيات الباهرة والحجج، المنزل عليه قرآن عربي غير ذي عوج، وعلى آله هادين وأصحابه الذين شادوا الدين وشرفوا وكرم. أما بعد، ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya sake haɗa mu wannan masallaci mai albarka na babban malamin mu, jagoran tabbatar da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bakin cikin 'yan Shi'a da 'yan gargajiya da malaman hada da miyagun 'yan siyasa, Malam Musa Ayuba Loko hafizahullah. A wannan rana mai albarka ta ranar Lahadi, wadda ta yi daidai da 23 ga watan Zulqa'ada, hijirar mai gidanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara 1447, domin ci gaba da karatun littafin Fiqhul Muyassar. In ba ku manta ba, kafin ɗan tafiya hutu muna cikin babe na takwas fil imama, babe na takwas da yake magana akan limanci. Mun karanta hadisai ingantacci daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da manzon Allah yake cewa ya ummul qauma aqra'uhum likitabillah, wanda kalimancin mutane ya ba su sallah wanda ya su iya karatun littafin Allah. Mun tattauna maganganun malaman fiqhu akan wannan matsala, wa ya kamata ya zama limami, shin wanda ya fi ilimi ko wanda ya fi iya karatu? Ƙarshe muka yi tarjihi cewa wanda ya fi iya karatu, wannan shi nassin hadisin manzon Allah ya nuna. Har mun shiga mas'alatu saniya, mun shiga mas'ala ta biyu inda malam ya ce wato man tahrumu imamatuhu, wanda limanci ne yake haramta. In ba ku manta ba, mun karanta hadisin harko a cikin wannan matsala ta biyu da ya kawo. Malam ya ce matsala ta biyu, wanda limanci ne yake haramta, shi bai halatta a ce yayi limanci ba. Su wane ne masu wannan siffa? Sai malam ya ce na farko imamatul mar'a da rajul, limancin mace ga namiji. In ba ku manta ba, wannan shine abin da muka tashi a kai ne, har na yi ishara ga maganar Imam al-Qurtubi a cikin Al-Jami'u li Ahkamil Qur'an ƙarƙashin faɗin Allah ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i. Haka ma babban bijinin malamin sunna na Abul Bida Ismail bin Kasir, shi ma da ya fassara ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i, ya kawo hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wanda manzon Allah ke cewa duk mutanen da mace ta shugabanta ba za su rabauta ba. Don haka dai malam da yake cewa wato imamatul mar'a da rajuli, wato limancin mace ga namiji, mace ba ta wa maza limanci. Muka ce amma ya tabbata a sunna tana wa mata ƴan uwanta limanci, kamar yadda ya tabbata daga Aisha da Ummu Salma, dukkaninsu sun ruwaito cewa mace tana limanci ga mata ƴan uwanta. Haka wata sahabiya mahardaciya Alqur'ani tun zamanin manzon Allah, ita ce Ummu Waraka binti Abdullahi bin Haris, tun zamanin manzon Allah ta hardace Alqur'ani. Annabi ya sanya ta ta limanci mutanen gidanta. Wannan mata ta nemi ta bi manzon Allah yaƙin Badar. Annabi ya bata umarni, har ta kasance tana kula da, ita ce nasin ta farko a cikin musulunci, tana kula da mutanen da an ka sara, wanda duk an ka jima sai a kai ta kula da shi. Tun wannan lokaci Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da shaida cewa shahidiya ta za ta yi shahada. Kuma haka ya tabbata. Tattaho zamanin Abubakar, zamanin Umar, an ka samu wani bawa da shi da wata boya mace su an ka haɗa kai da su sun haka shi ta. Ƙarshe dai kuma Umar ya sa an kai musu hukunci. Allah ya ƙara yadda da ita. Abinda dai nake son in ce, ya tabbata limancin mace ga mata ƴan uwanta, amma ga maza saba ma shari'ar da Allah ya aiko manzon Allah na, ba za ta yi limanci ba. Sannan sunnar Annabi ta nuna in za ta limanci, wata qumu wasdahunna, za ta tsaya tsakiyar mata, ba haka za ta wucewa yadda namiji yake wucewa ba, za ta tsaya ina? Tsakiyar su. Don haka dai daga cikin waɗanda limancin su yake haramta, mala ya ce imamatul mar'ati bir rajuli, limancin mace ga namiji, li umumi qaulihi sallallahu alaihi wasallam, don gamewar maganar manzon Allah. Maganar manzon Allah ta yi umumi. Wace magana? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lan yubliha qauman wallau amrahum ra'a, mutanen da duk mace ta jibinci al'amarin su ba za su rabauta ba. Tunda Annabi ya faɗi haka, ba yadda za a yi a sanya mace a matsayin shugaba mutanen nan su samu rabo, kuma rabo da na duniya da na lahira ba a samu. Magana wani shahe-shahe, hadisi ne ya tabbata daga Annabi, shikenan sami'ina wa ata'ana. Wali anna al-asala ta'khuruha fi akhir as-sufufi siyanatan laha wa satran. Mala ya ce kuma dalili na biyu shine wali anna al-asala, domin asali ta'khuruha fi akhir as-suhufi, wato jinkirin ta ƙarshen sahu. Abinda an asali ga shari'ar musulunci shine mace ta koma bayan sahu. To in ka sa ta limanci, ina za ta komawa?
Gaba, kuna fahimta? Siyanatan laha wa sataran, kuma don ya zama kariya gare ta da suturcewa gare ta. Shi yasa annabi ya sunnanta su mata ko da za su je sallah a cikin jam'i, to sahunsu ya zama na ƙarshe. Sai mala ya ce falau quddiman lil imama, da za a gabatar da ita don ta yi limanci, la asbaha zalika mukhalifan li hadha al-asl shar'i, da wannan ya kasance ya saba ma wannan asali na shari'a. Me asali na shari'a? Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisai ingantacci, annabi ya ce mafi alkhairin sahun maza na farko, mahi sharrin sahun maza na ƙarshe, mafi alkhairin sahun mata na ƙarshe, mahi sharrin sahun mata na farko. To in ka kawo ta kace ta zama limamiya, shine malam yake cewa da an juyar da wannan asali na shari'a. Juyar da wani asali daga cikin usulul shari'a, wannan kuma wato hito na hito na da shari'ar da Allah ya aiko annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Don haka dai mace ba ta limanci ga maza, sai dai tana limanci ga mata a sunnar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Malak ce na biyu, imamatul muhdis wa man alaihi najasa, limancin wanda yake da kari, mutumin da yake da hadasi, karin nan babba ko ƙarami. Mutum na yana da janaba, to bai halatta ya shiga ba mutane sallah ba. Mutum na ya san cewa yayi rihi, ba zato ya kai ba, yana da yaƙini yayi rihi, bai halatta ya ba mutane sallah ba. Mutum na ya san shine malar ce na biyu, imamatul muhdis wa man alaihi najasa, limancin wanda yake da hadasi ko wanda yake da najasa. Kamar malam nasun ya ce ma wanda adda hadasi ko habasi to ba zai ba mutane sallah ba. Amma sai malam ya kawo sharadi, wa huwa ya'lamu zalika, kuma yana da masaniya. Kenan in bai da masaniya hukunci ya canza. Kuna fahimta? Ma'ana in bai da masaniya, bai san cewa yana da hadasi ko habasi ba, yabba mutane sallah, sallah ta yi lahiya lau. Fa in lam ya'lam bi zalika al-ma'mun, in mamu ba su san da haka ba su ma, amma mamu sun san cewa lalle kana da hadasi, to ba za ka shiga ka ba su sallah ba. Amma su ba su sani ba, kai baka sani ba, hattan qadatu salah, har sai da an ka gama sallah, fa salatuhum sahiha, sallar su ingantatta ta. To me yasa malai ya kawo wannan tafsir? Kenan yanzu inda zai zo ya ba mutane sallah, shi ya san yana da hadasi ko ya san yana da habasi, to shi bai da sallah, amma mamu su lahiya lau sallar su take. Kenan da mamu za su san yana da hadasi, ya shigo zai ba da sallah kuma sun kabi shi, to su ma ba su da sallah. Shi abin da malam yake son ya ce. To me yasa malam ya bambanta, ya ce imamatul muhdis wa man alaihin najasa, limancin wanda yake da hadasi da wanda yana da najasa, don ya gwada ma hunaka farqun bainal hadasi wal habas, akwai bambanci tsakanin hadasi da habasi. Misali, idan mutum ya zo ya yi sallah ga mutane yana da hadasi, yana da hadasi, bai sani ba, sallar su ta yi, to amma shi ta yi. Kuna fahimta? Mutum na ya zo ya ba mu sallah, bayan an ƙare sallah ya koma sai ya tuna ashe ko da ya hito da subahin bai yi wankan janaba ba. To ba wanda ya ce ya komo ya ce jama'a a dawo ku sa wani limami shi muku sallah, ko da ni muku sallah nan ina da a'a. Dukkanin mamu sallar su ta yi, amma shi zai koma ya sake sallah. Don ni saboda hadisi ingantacce na manzon Allah, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah bai karɓar sallar ɗayan ku idan yayi hadasi har sai yayi tsarki. Kenan wannan yana nuna wanda adda hadasi in yayi ibada da wannan hadasi, in ya tuna sai ya sake. Amma wanda adda habasi, habasi gare shi ba hadasi ba. Me nake son in ce? Mutum na ya tashi da asuba ya yi wanka zai hito a masallaci, sai ya ɗauko jalabiya ta sai ya sa ya taho ya sallah, ko da ya koma sai mai ɗaki ne ta ce malam baka kula ba an yi mai jalabiyan nan hitsari kuma ita takar ta kai sallah da ita, to yanzu shi ba zai sake sallah ba. Kuna fahimta? Saboda lokacin da yake yin sallar yana da itikadi na cewa yana da najasa, bai da shi, yana sallah ne a matsayin mai tsarki. To shi kenan yanzu sallah ce ta yi, kawai za a hari gaba a yi in yayyahi na, in bolin yaro na a yi yayyahi, in bolin yariya na a wanke, a hari sallah ta gaba, ba zai maimaita sallah ba. Muna yana fatan mun fahimta. Malam ya ce na uku, imamatul ummi wa huwa man la yuhsinul fatiha. Limancin ummi, wane ne wannan? Yace wa huwa man la yuhsinul fatiha, wanda bai iya kyautatar da fatiha. Me ya kamata mu fassara shi da Hausa? Ba yadda zaka bashi fassara in baka ce dabugi ba. Kuna fahimta? Don hatta su kansu malaman fikihu in suna son su gano wanda in yayi sallah babu fatiha ta yi, sai su ce sai wanda ya ansa shi kida da ɗaya bai iya kai 10, da ya ce ɗaya sai ya ce takwas, da takwas ya ce, kuna fahimta? Amma ba yadda za a yi a baka yan dubu dubu ka ce ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shidda, bakwai, takwas, tara, 10, ka sa aljihu kuma a ce baka iya fatiha. A ƙarya haka yi. Ayoyi bakwai an baka yi amma kana gane 10,000.
Kuna fahimta? To limancin dabugi, wa huwa man la yuhsinul Fatiha, shine wanda bai iya kyautatar da Fatiha. Kuna fahimta? Fala yaqra'uha hibzan wala tilawa. Kar ku ɗauka cewa wai daga mutum ne, halitta ce Allah kai. Ba za ku sha mamaki ba, wani sahabi ya zo wa manzon Allah wannan tambaya, hadisi ne ingantacce. Yace lallai shi dai ya kasa iya Fatiha gaban manzon Allah. Yace manzon Allah, sanar da ni. Annabi ya sanar da shi abubuwan da zai faɗa wanda za mu cin musu, ka je kai sallah da su tayi. Akwai wanda haka Allah ya yi shi halitta ta, inda Allah ya ga dama sai shi ka haka. Don haka wanda Allah ya wa irin wannan halitta wata jarabawa ta kuma sai a bashi wata hanya da zai bi wanda zai yi kwabarin ɗin abin da ya rasa a wancan. In ba za ka iya wannan ba, to za ka iya wannan. Shine mala ya ce wa huwa man la yuhsinul Fatiha, shine wanda baya iya kyautatar da Fatiha, wala yaqra'uha hibzan wala tilawa. Bai iya karanta ta haddace ko kuma karance ko littafi ka bashi kace shi karanta, ba yadda za a yi ya iya karanta ta, ba kin yi yayi ba, yayi iya ƙoƙari ne, haka Allah ya halicce shi bai ganiya. Akwai wanda da kai ne yake sai ma kai ne jahilci, akwai wanda kuma a'a, haka Allah ya yi ƙwaƙwalwa ce ba ta ganewa, to gwargwadon abin da yake da shi zai yi addini da shi. Amma wanda da gangan, ga malamai, ga karatuttuka ana yi, amma mutum ya kunna uwar shagu ya zama ne a matsayin jahili, to zai tashi kuma alkiyama Allah ya kai shi wuta. Jahilci ba uzuri ba ne. Kuna fahimta? Akwai abubuwan da shari'a ba ta yi ma uzurin su akan jahilci. Kuna fahimta? Akwai abubuwan da dole sai ka san su. Don haka dai mala yake cewa wanda baya iya karanta ta ko hardace ko kuma karance, aw yudgimu fiha min al-huruf ma la yudgam, ko yana idgami a cikin Fatiha na haruffan da bai kamata ya yi idgamin su ba, aw yubdilu fiha harfan bi harfin, ko yana tabdilin wani harafi da wani harafi, ya jaye wani harafi ya kawo wani harafi, ba fa da gangan ba, bakin koyo na yayi ba, a'a, halitta taita Allah ya jarabe shi haka nan. Aw yalhanu fiha lahanan yuhilul ma'ana, ko yana dolge irin dolgen da yana canza ma'ana. In ya karanto Fatiha yadda yake karanta ta, ma'ana ya gabata wadda ta canza ma'anar abin da Allah ya faɗa a cikin Fatiha. Fa haza, irin wannan mutum, la tasihu imamatuhu illa bi mislihi, limanci ne bai halatta sai ga iri ne. Don haka shi dabugi na sai a samu dabugai yan uwa ne, amma ba za ku ce a'a ya shiga ba. Misali da ni ba ku, kar ku ɗauki wani da kuka ce wa dabugi ku ce shi aka nuni. Misali na da Hausa, tunda Hausa tana da faɗi, sai ka ce wanda gaba ɗaya dai shi dai sai dai addu'a. Kuna fahimta? Li ajazihi an rukunin sala, wato saboda kasawa ta daga kawo rukunin sallah, tunda Fatiha rukuni ta cikin rukunin sallah, tunda bai iyawa bai kamata a sa shi a ce ya ba da sallah ba. Kuna fahimta? To kun ga nan ba za ka fahimci haka ba. Ma'ana ana nufin ko da babban mutum na, ko da yana da babban mukami, in dai an san bai iya Fatiha ba, ko yana tabdilin wani harafi da wani harafi, ko kuma yana kawo jumla wadda tana canza ma'ana, to ba za a sanya shi ba. Kai da kanka da ka bi wani babba sallan magariba, ka san ya kamata ka sake sallah, don ka san ana wuce dabugi ya wuce dabugi. Shi yasa Allah da ya siffanta wasu kafirai ya ce ya alamuna zahiran min alhayatid duniya, sun san zahiri na rayuwar duniya. Za su iya faɗa ma siyasan Najeriya, su faɗa ma ta America, su faɗa ma ta ƙasashe da dama, su yi analysis su ce suna tsammanin kaza. Allah ya ce wahum anil akhirati hum gafilun, game da lahira rafkanan nuna. Ma'ana in ka komo maganar lahira ba su san komi ba. Da za ka tsaye sai ya ce Allah ya taimake ka, don Allah ya ƙi nawa manzon Allah ya zo, sai ya ce wannan ka sai a bai su ustazu, don Allah ranka ya daɗe, yaushe an kai fatahu Makka? Bai sani ba, amma ya san da Najeriya ta samu incin kai. Wanga sai an faɗa mai kashi Allah zai bashi. Duk suna nan da yawa, ka ji mutum ana hira da shi BBC, wala yana analysis, sai ka aza littafi na yaka karantawa. Amma da ka komo cikin gida, wala komi bai sani na addini ba, jaki na, bai da bambanci da dabba in ba magana ba. Yadda dabba ta ci abinci ta ƙoshi ta yi jima'i ta yi kwana, haka rayuwa ta take, kuma haka zai karewa. Kuma ya ce aljanna ta mai rabota, a'a wallahi ƙarya, haka ya ta mai rabota in yayi aiki. Kuna fahimta? Saboda inda ba aiki aka yi a shiga aljanna ba, ai da sahabban manzon Allah ba su yunkura sun kai qiyamul layla, sun kai azumin attanin da Alhamis ba. Mutanen nan guda 10 da manzon Allah ya ambata, Abubakar fil janna, Umar fil janna, Usman fil janna, Ali fil janna, wai kwancin su sun kai sun kace muna da certificate na aljanna? Tashi sun kai aiki. Bayan kayi aiki kuma sai ya zama ka shiga aljanna da rahamar Allah. Amma baka yi aiki ba kuma ka ce aljanna ta kaka jira, ai Allah mai gafara na, to mai gafara na faɗa ma shi na yi ma. Kuna fahimta? Don shi in Allah ya kawo sakamakon da aka ba muminai sai ce jaza'an bima kanu ya'malu, sakamako ga abin da sun ka aikata. Ma'ana kayi aiki sai ka bar ma Allah saura, sai ya cika ma. Inda bai cika ba sai Allah ya cika ma. Allah ya sa mu gane.
Don haka dai malam yake cewa ko yake canza ma'ana, wannan limanci ne bai inganta illa li mislihi li ajzihi an rukuni sala, sai ga kwatankwaci ne saboda kasawa ce daga kawo rukuni daga cikin rukunan sallah. Na huɗu, malam ce imamatul fasiq al mubtadi, limancin fasiki dan bid'a. Mutunna kalmar alfisqu a larabci tana zuwa ne da ma'anoni guda biyu. Kuna fahimta? Ko dai ta zo da ma'anar khuruji an da'a, hita daga da'ar Allah. Kuna fahimta? Kun ga yana afka ma kabira min kaba'ir zunub, ko ya zo da ma'anar kafirci. To malam yana magana nan akan mutumin da an san yana aikata wasu kaba'irori, kuna fahimta? To ba za a sanya shi a matsayin limami ba. Haka mutumin da an san dan bid'a ne, ba za a sanya shi a matsayin limami ba. Sai malam ya ce, da malam ya kawo wannan, sai malam ya kawo muna ƙarin bayani, ya ce la tasihhu salatu khalfahu, wato sallah bayanai shiwa fasiki dan bid'a, sallah bayanai ba ta halatta idza kana fisquhu zahiran, in fasikanci ne bayyane yake. Ma'ana mutum na wanda mashayin giya na, kowa ya san dan giya na, mazinaci na, kowa ya san mazinaci na, da dai abubuwa da fasikanci na bayyane an san su, to ba za a sanya shi limami ba. Amma zato na akai, ana hukunci da zato, ba za ka yi ma mutane hukunci da zato ba. Wa yad'u ila bid'atin mukaffira, kuma yana kira zuwa ga bid'a mukaffira. Malam yana son ya bambanta ma ko da dan bid'a na, in dai bid'a ce ba bid'a ce mukaffira ba. Misali, dan bid'a na kuma yana da itikadin akwai wani salati da an ka kawo cikin takarda ta haske, wannan musulmi na ko arni? Kuna fahimta? Amma dan bid'a ne, yana yin mauludi ne, yana ya harkoki ne na irin ciwaciwan nan da aka yi, wanda har ahli sunna suna yi, su ce wai bai ake da kai ranka daɗe, za a karance ma Qur'ani so 1000. Ka san in kana da dan ko wannan ka kai ga wanda ka kare ko? To sai an ka ce sai wanda an ka karance ma Qur'ani Allah ka biyan buƙata, mutum nawa buƙata te ka biya? Kuna fahimta? To kaga wanda yake irin bidi'o'i waɗanda ba su fidda shi daga da'ira ta musulunci ba, ba shi ake magana ba. Za mu ji abin da malaman fiqh sun ka faɗa game da bin fasiki sallah ko bin ɗan bid'a sallah, she in an bi ta yi ko ba ta yi ba. Kuna fahimta? To amma shi malami ya kafa hujja game da wannan, ya ce wa yad'u ila bid'atin mukaffira, ya zan yana kira zuwa ga bid'a wadda take mukaffira. Wato abin da ya kamata ku sani, shi malam yana son ya ce ma shi dan bid'a bai da wani matsayi illa dan banza, saboda shi dan bid'a gyaran manzon Allah ya kaci. Ga abin da annabi ya ce a yi, shi ko yana ganin ga wani abu wanda an ka ce a yi. Kuma wallahi ka'ida na, in dai za ka yi addini irin yadda manzon Allah ya zo da shi, ba yadda za a yi dan bid'a ya soka. Dole ya saboda ba wai kai shahasiyar ka ba, abin da kake karantarwa shi yake ki da kai. Shi yasa ba a compromising ɗin aqida. Ba a ce a bari in dan lallaba saboda mu yi muwafaka da su, ai muna zaman lahiya. To kana zaman lahiya da su, su suna tashin hankali da manzon Allah. Manzon Allah, sahabbai sun tambaye shi, mun san yadda aka sallama gare ka, ya za mu yi salati gare ka? Yace ku ce qulu fi'lu amrin na, ku ce. Annabi ya faɗi salatul Ibrahimiya, sai wani ya zo ya kawo wani salati ya ce ya hi na Ibrahimiya, kuma kace kuna zaman lahiya da shi. Kowa ya san baka da hankali. Kuna fahimta? Saboda haka abin da ya kamata mu sani nan, sai mala ya kawo bid'a mukaffira li qaulihi ta'ala, saboda maganar Allah maɗaukaki. Allah ya ce afa man kana mu'minan kaman kana fasikan la yastawun. Allah ya ce yana yi wa mumini da fasiki su zama daidai? Allah ya ce la yastawuna, ba su daidaituwa. Kuna fahimta? To kun ga Allah ya kawo mu'minin kuma ya kawo fasik, ya kawo mumin kuma ya kawo fasik. To kun ga ya zama kenan tasniya. Me yasa ba a ce la yastawiya ne ba? Ko na fahimta? Sai an ka ce la yastawuna, an harare man afa man, don man tana zuwa da ma'anar jam'i. Kuna fahimta? Ma'ana muminai suna zama kaman fasikai. To amma wannan aya da malamin istidlali da ita, shi ita tana nuhin fasikanci na hita daga da'ar Allah? Kuna fahimta? Zahirin aya yana nuna nan an haɗa na tsakanin kafiri da musulmi. Za mu fahimci haka tunda ayar cewa ta yi afa man kana mu'minan kaman kana fasika, sai Allah ya ce la yastawun. Allah ya ce ammal ladina amanu wa amilus salihati falahum jannatul ma'awa nuzulan bima kanu ya'malun. Allah ya ce ammal ladina, Allah bayan ya bambanta ya ce muminai da kafirai suna zama daidai, Allah ya ce ba su zama daidai. Sai Allah ya bambanta ya ce ammal ladina amanu wa amilus salihati, waɗanda suka yi imani suka yi aiki na gari, aiki na ƙwarai, falahum jannatul ma'awa, aljanna ta zama makoma gare su, sakamakon su shine aljanna.
Aljannan nan nuzulan bima kanu ya'maluna, kwaccare gara ta baki, a shirya ma abincin da zaka ci kafin ka zo, ba sai ka zo a dora wanki fila a dama Allah ya shirya musu da ruwan da za su sha, ga drink din da za su yi, da abincin, nuzulan bima kanu ya'malun. Wa ammal ladina fasaqu, Allah ya ce amma waɗanda suka yi fasikanci, ma'ana wa ammal ladina kafaru shine wa ammal ladina fasaqu fa ma'awahumun nar. Waɗanda sun kai fasikanci, ma'ana waɗanda suka kafirce ma Allah, makomarsu ita ce wuta. Kullama aradu an yakhruju minha u'idu fiha. Duk sanda sun kai nufin a fitar da su a cikin ta, Allah ya ce u'idu fiha, sai mu nutsar da su, mu sake mayar da su a cikin ta. Sai Allah ya ce fazuqu azaban nar allazi kuntum bihi tukazibun. Fazuqu, ku dandani, ku dandani ni azabar wutar da kun ka kasance kuna ƙaryatawa. Kenan ƙaryatawa game da azabar alƙiyama musulunci ne ko kafirci? Sai Allah ya ce fala nuziqannahum min al-azabil adana duna al-azabil akbar la'allahum yarji'un. Tabbas za mu ɗanɗana musu azaba ta kusa duna al-azabil akbar, kafin azaba babba. Malamai suka ce menene azaba ta kusa? Adadi da yawa na malamai sun ce nasara akan su a wurin yaki. Abdullahi dan Abbas ya ce a'a, masa'ibud duniya, musibobi na duniya, a jarabe su da ambaliya, a jarabe su da gobarar daji, a jarabe su da hasarori. Saboda ni? Saboda Allah ya ɗanɗana musu azaba kafin azaba ta lahira, shine dunal azabil akbar la'allahum yarji'un. Kuna fahimta? Don haka dai nan ayat tana nufin ni? Tana nufin kafirci. To amma akwai ka'ida da malamai suke cewa al-ibra bi umumil lafzi la bi hususis sabab. Nan malam yayi iktibasi na don ya gwada ma cewa da mumini mai biyar dokokin Allah da fasiki wanda ka hita daga ɗar Allah ba su kwatantuwa, duk da ita ayar tana magana ne akan muminai daban, kafirai daban, ba za a haɗa su ba a wurin Allah, ba daidai suke ba ranar alkiyama, a nan duniya ma ba daidai suke ba. Ina fatar mun fahimta. Dangane da wannan, yanzu dai kenan malam ya kafa muna ayar ta zama hujja akan ba abin dan bid'a sallah, ya kafa muna ita hujja akan ta zama ba abin fasiki sallah. Ko aje muna wannan nukuda sai mu dan tattauna akan ta. Shin ana bin dan bid'a sallah ko ba abi? In ba abi ne sallah, ina dalili? In kuma ana bi ne sallah, ina dalilin da ya nuna ana bi ne sallah in an bi shi tayi? Shin ana bin fasiki sallah? In ana bi ne sallah, ina dalili? In ba abi ne sallah, ina dalili? Saboda mi? Saboda ya kamata ya zama kai Ahlus sunna wal jama'a ka zama bisa ga ka'idar cewa inna ma yanzuruna ila alqawli la ila alqa'il. Ahlus sunna suna kallo na zuwa ga magana, ba wanda ya magana ba. Wa ila dalili wa laysa ila taqlid. Suna dibi ne zuwa ga dalili, ba taqlidanci ba. Ba za ka ce a tunda malam ya ce kaza, ya an tambaye ka shi malam ina hujja, in ka kawo ayar ta ce to ai ayar tana magana ne tsakanin kafirai da musulmi, don haka yanzu kawo muna ayar da ta nuna ba abin fasiki sallah, ko in an bi shi sallah ba ta yi ba. Kuna fahimta? Malam ya ce na biyar, al'ajizu anir ruku'i, ma'ana wanda ya kasa daga ruku'i, bai iya yin ruku'i. Kuna fahimta? Wasu sujudi, ko bai iya sujuda, wal qiyami wal qu'ud, bai iya tsayuwa, bai iya zama, fala tasihhu imamatu, limanci ne bai inganta. Mutum na bai iya ruku'i, bai iya sujuda, kila saboda wata matsala. Mala ce limanci ne bai inganta liman huwa aqdaru minhu ala hadhihi al-umuri, ga wanda yana da iko hiye da shi ga waɗannan al'amura. Da wannan ka iya Qur'ani, ya iya Qur'ani, ka iya sunna, ya iya sunna. Kuna fahimta? Sai dai kai yanzu kana da wata matsala, kugun ka bai ruku'i, ko kana da wata matsala baka iya sujuda, baka cewa to jama'a ku zauna za mu yi sallah. Kuna fahimta? Ba za ka ce haka ba, sai ka bari wanda yaka iya yi yayi. To amma wai ina hujjar malam ta yin wannan? Kuna fahimta? Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ba da umarni an sanya liman don a yi koyi da shi. Idan liman ya yi sallah tsaye, ku yi sallah tsaye. In liman ya yi sallah zaune, ku yi sallah zaune gaba ɗai. Kuna fahimta? Ashe liman yana sallah zaune babu uzuri? Dole dole liman sai da uzuri. To amma me ya hujjar malam na cewa limancin wanda bai iya ruku'i ko sujuda ga waɗanda suna da iko gayi bai inganta? Za mu ji shi ma. Kuna fahimta? Kun dai fahimci abin da malam ke son ya nuna? Na ana magana, ah to yanzu mu ɗauka liman na ya iya Qur'ani, ya iya hadisi, amma ma babu wanda ya iya Qur'ani, babu wanda ya iya hadisi. Kun ga dole mu yi hankuri, yana zaune kowa ya zauna. Kuna fahimta? Malam ya ce mas'alatu salisa, mas'ala ta uku, man tukurahu imamatuhu, wanda makaruhi na limanci ne. Kun ga can an ce wanda limanci ne ka haramta, nan kuma an ce wanda makaruhi na. Can in an yi an saba ma Allah, nan kuma haka an kaso ba, amma in an yi kuma, kuna fahimta, ma'ana makaruhi na ba haramun ba. Wane na wannan? Mala ya ce allahan, wanda yake dolge, wa huwa kasirul lahni wal khata'i fil qira'a, wanda yake yawan kuskure, wanda yake yawan dolge da yawan kuskure a wurin karatu. Wa hadha fi ghairil Fatiha, amma wannan dolge da an ka faɗa da yawan kuskure ba cikin Fatiha ba.
Ma'ana ya iya Fatiha lahiya lau, amma duk surar da ya kamo sai an samu yayi tuntuɓe. Duk inda ya kamo ana samu, to makaruhi na yayi limanci, amma in yayi tayi. Kuna fahimta? Amma lahanu fil Fatiha, amma wanda ka kurakurai a cikin Fatiha, bima yuhilul ma'ana, ga abin da yana kore ma'ana, yana canza ma'ana daga ma'anarta, fala tasihu ma'ahu salatu, sallah tare da shi ba ta inganta. Mutumin da wurin Fatiha yaka dolge, wurin Fatiha yaka kurakurai, sallah ba ta inganta. Kama maza, kamar abin da ya shuɗe baya. Wa zalika liqaulin nabi sallallahu alaihi wasallam, dalilin mu saboda maganar manzon Allah da ya ce ya ummul qauma aqra'uhum likitabillah, wanda ka ba mutane sallah wanda ya hisu iya littafin Allah. Mala ya ce na biyu, man amma qauman wa hum lahu karihun, wanda ya limanci mutane ba su so. Kuna fahimta? Ba su so ne da ƙarfi da yaji an kalaka musu shi. Kuna fahimta? Ni ka kawo a sa kan limami da ƙarfi da yaji a kaka ba mutane kai. Kuna fahimta? Ya zama akwai personal interest na wasu. Kawai wasu su gina masallaci, ga waɗanda sun ka cancanta a ba masallacin su ko su ɗauko nasu, kila don yana fatin siyasar su ko kuma don wani ra'ayi nasu ko aƙidar su ko wani abu, su kawo wanda bai cancanta ba a tilasta wa mutane. Kuna fahimta? To kun ga ba a son a sa action don Allah an ce ba a buƙata da kai, baka bi dan wuri ka zauna. Amma me ka kawo haka? Shi da ɗan albashin gada aka basuwa. Kuna fahimta? Shi yasa da yawa sai aka inda bai ko kamata a kagi masallaci ba a yi ƙoƙari a yunkura a yi shi missa saboda ɗan albashin nan. To kun ga akwai matsala. Duk mun kawo haka rashin tallafa ma ustazai. Da an tallafa ma ustazu ya samu jari ne, shi na ma kallon abin da aka basuwa masallaci. Shi yasa kun ga an yi komi rikici da liman da kwamitin masallaci. Wai su sai ku ga mutum ya tafi ya sha yawo ne na duniya, ko ya tafi bai ko karanta addini ba, sai bayan ya shekara 35 ya ƙare aiki ya yi ritaya, sai a zo sai a sa shi a ciyaman na kwamitin masallaci. Wai ga liman a sa mai wani ciyaman. Kuna fahimta? Don haka kullum auditing ya kawa liman. Shekaran jiya an ba da kaza, a kara maka Allah ba mu gane su ba. Kuna fahimta? Da kun ga tsakani da Allah kamata duk inda za a yi wani abu da ya shafi kwamitin masallaci ya zan lima a ciyaman. To kun yadda ya jagorance ku wurin Allah ba ku yadda ya jagorance ku wurin harkar duniya ba. Kuna fahimta? Don haka dai nan mala yake cewa mai yawan kurakurai ga abin da ba Fatiha ba, ga abin da yake shine yake ba Fatiha ba, amma wanda yake kurakurai a cikin Fatiha ga abin da yake canza ma'ana, fala tasihu ma'ahu salatu, sallah ba ta inganta tare da shi, kama maza, kamar abin da ya gabata. Mala ya ce man amma qaumuhu lahu karihuna, wanda ya jagoranci mutane ba su so ne ya ce sai yayi musu limanci. Aw ya karihuhu aksaruhum, ko mafi yawan su, ba duk duka abba su so ne ba, amma an mahi yawa ba su son ya ba su sallah. Li qaulihi sallallahu alaihi wa sallam, saboda maganar manzo Allah da ya ce salasatul la tarfa'u salatuhum fawqa ru'usihim, nau'in mutane guda uku sallar su ba ta dagawa saman kawunan su shibran koda ta guda, ma'ana ana yi ma ishara Allah bai karɓa sallar irin waɗannan mutane. Su wane ne? Rajulun amma qaumun hum lahu karihun, mutumin da ya limanci mutane suna ki, ba su so, yayi tsaye sai ya ba da sallah wurin, yayi tsaye shi an limami. Wannan hadisi ne hasan, hadisi ne ingantacce. Ma'ana ba a son a tilasta ma mutane limami, sai a diba, in ma ba su gane ba sai a faɗakar da su. Jama'a, wannan da kun ga mun ce ya zama limami yana da ƙa'idodin da ya cika wanda ya kamata ya zama limami. Amma in kun ce naku kuka sun ya zama limami, to ku kawo shi sai mu aza su a sikelin manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ummul qauma aqra'uhum likitabillah wa in kanu fil qira'a sawa, in sun kasance a wurin karatun Qur'ani daidai suke, annabi ya ce fa allamuhum bis sunna, wanda ya sanin sunna, ku kawo naku mu kawo namu, a jinjina shi a Qur'ani, a jinjina shi a hadisi, a ji wanda yahi sai a sa shi limanci. Shi ne ka'ida, amma ba wai hidar mun gindi ba. Yanzu mutum na ka gani shi na ta buge-bugen waya, don Allah ran kai raɗe a sa mana baki limanci muka sa a ba. To ka san dan nan kai ka san cewa akwai matsala. Kuna fahimta? Alhadis. Mala ce na uku, man yukhfi ba'd al-huruf, wanda yake ɓoye sashen wasu haruffa. A wasu haruffa ba su hita ga baki ne, wala yufsihu, baya iya bayyana waɗannan haruffa. Wa kaza man yukarriru ba'd al-huruf, haka kuma wanda yake takariri yana maimaita sashen wasu haruffa, kal fa'afa allazi yukarriru al-fa, kamar alfa'afa. Wane ne fa'afa? Shine allazi yukarriru alfa, wanda yake maimaita fa. Duk inda ya magana fa'un bai ta hituwa sai ya sake maimaita ta so biyu. Wattamtamin allazi yukarriru ta, haka kuma wanda yake maimaita ta'un, yana da ta'atu'i a cikin magana ta, in ya kwaɗi magana sai ya ƙara maimaita, wa ghairihi ma da wasunsu. Wa zalika min ajali ziyadati harfi fil qira'a. Duk fa wannan an kawo wannan ne saboda dalilin ƙara harafi a cikin qira'a. Wurin karatun ga abin da inda harafi ya tsaya, to sai ya maimaita ya ƙara a cikin karatun. Kuna fahimta?
Malam ya ce, to kun ga yanzu malam ya kawo mana ƙarshe, zai shiga wani babi. To wannan babe da malam zai shiga, ina jin muna sa shi. Mas'alatul rabi'a, mas'ala ta huɗu, malam ya ce mawdu'il imam ma al mamu, wurin da ya kamata liman ya tsaya tare da mamu. In mamu za su zo liman ya ba su sallah, ina ya kamata a ce mamu sun tsaya, ina ya kamata a ce liman ya tsaya? Malam ya ce as-sunna tuqaddimul imam, sunna wato taqaddumul imam tana gabatar da liman ita sunna alal mamumina akan mamu, wato sunna tana gabatar da liman akan mamu. Fa yaqifuna halfal imam, sai su tsaya su mamu bayan limami. Ina za su tsayawa? Bayan limami, amma da sharadi idza kanu sunaini fa akasara, in sun kasance biyu ko abin da ya hidu kenan. In gudana zai tsaya daidai da liman, amma in sun zama biyu ko abin da ya hidu, li'annahu sallallahu alaihi wasallam. Me dalilin kamalan? Sai mala ya ce don shi manzon Allah kana idza qama ila sala, annabi in ya tsayi zuwa sallah, taqaddama, annabi zai gabata, wa qama ashabuhu khalfahu, sai sahabbai ne su tsaya baya ne. Shi manzon Allah zai gabata, sai sahabbai su tsaya baya ne. Wali Muslim wa Abi Dawud, aka ya tabbata a Sahihu Muslim da Sunan Abi Dawud, anna Jabiran wa Jabbaran, Jabir da Jabbar, waqafa ahaduhuma an yaminihi wal akharu an yasarihi. Ɗaya daga cikin su ya tsaya daman manzon Allah, ɗaya daga cikin su ya tsaya hagun manzon Allah, ma'ana sun daidaita da annabi, guda gehen dama, guda gehen hagu. Fa akhadha bi aidihima, sai annabi ya riko da hannayensu, hatta aqamahuma khalfahu, sai da annabi ya dawo da su baya ne. Ma'ana sun jera da annabi, sai annabi ya riƙa su ya dawo da su baya. Ishara akan ni? Ishara akan cewa bayan liman ya kamata su tsaya. Wani kauli Anas, saboda kuma maganar Anas. Wani Anas? Shine Anas bin Malik. Lamma salla bihim nabi sallallahu alaihi wasallam fil baiti, yayin da manzon Allah ya salla da su a cikin gida ne, ma'ana annabi ya taba sallah tare da su Anas a cikin gida. Sai Anas na ba da labari ya ce summa ya ummu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa naqumu khalfahu fa yusalli bina, sai annabi ya limance mu, sai mu tsayu baya ne, sai shi sallah da mu. Duk dai na Anas na nuna muna ina ma mu suka tsayawa, daidai da liman ko bayan liman. Sai ma da ya ce wa yaqifu rajulul wahidu an yaminil imam, wato mutum guda zai tsaya daman liman, muhaziyan lahu, yana daidaituwa da liman. Inda kai da liman na sai ka tsaya daidai da shi, ma'ana kun jera tare da shi. Li'annahu sallallahu alaihi wasallam adara ibn Abbas wa Jabir ila yaminihi, annabi ya daidaita Abdullahi dan Abbas da Jabir daga dama ne, lamma waqafa an yasarihi, yayin da sun ka tsaya hagu ne, ma'ana yayin da sun ka tsaya hagu gare shi sai ya dawo da su. Ma'ana Abdullahi dan Abbas ya taɓa sallah tare da manzon Allah, sai ya tsaya gehen hagu, sai annabi ya dawo da shi dama. Haka Jabir ya taɓa sallah tare da manzon Allah, ya tsaya gehen hagu, annabi ya dawo da shi dama. Wannan ishara akan tunda annabi ya dawo da shi dama ya jera da shi, ashe in mutum guda na da shi da liman, ina mutum guda ka tsayawa? Daidai da liman. Ba za ka ba su liman dan sitab ba wai don in wani tawo ya ga alamar ga wanda an liman. A'a, wannan gargajiya ta, da kai da shi daidaitawa za ku yi. Wa yasihu wuquful imami wastal mamumi, kuma ya inganta liman ya tsaya tsakanin mamu. To ina dalilin ya inganta? Sai ma ce li annabna Mas'udin salla baina Alqama wal Aswad, sahabin manzo Allah Abdullahi dan Mas'ud yayi sallah tsakanin Alqama da Aswad. Wa qala, sai ya ce haka za ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa'ala, haka ne ga manzo Allah ya aikata. Ma'ana da Alqama da Aswad ɗaliban Abdullahi dan Mas'ud, Abdullahi dan Mas'ud yayi sallah da su. Kun ga su su biyu, shi shi dai, abin da asali ya wuce gaba su tsaya baya, to sai ya sallah tare da su jere. Shi na malaka sun ya bayyana ma dalili. Lakin yakunu zalika muqayyidan bi halin darura, wannan ho yana kasancewa na da kaidi hali na lalura. Me hali na lalura? Misali, irin matsalar da ake fuskanta ta insecurity, sai ya zama ga sahu na mamu sun zo, to akwai security, to ya halatta a samu security guda biyu su koma gaba su jera tare da liman. In case of suna yi suna kula da abin da ka gudana. Ba imani na duk kowa shi sole ba, a zo kawai a kakkaɓe liman a hurci. Kuna fahimta? Don shi Allah Maɗaukaki da kai ne ka cewa khudhu hizrakum, ku shiga taitayenku. Kuna fahimta? Ma'ana addinin musulunci addini ne wanda yake da tsari, addini ne wanda yake in akwai abin da ake tuhuma to bai kamata a kawar da kai ba, dole a tsaya a bincika mina na mi an kai mika gudana. Kuna fahimta? Don haka wannan tsari dole mutane su kula da tsarin yadda za su yi zamantakewa, musamman irin yanzu da yanayi ya lalace. Ko da kuka kula an sole liman, ku diba fa imanin sahabban manzon Allah, amma haka an ka shiga cikin masallaci an ka kashe Umar. Wani azzalumi maci amana ya shigo cikin sahu, ashe yana nan riƙe da barandami ne. An kabbarta sallah, Umar na jan kira'a, ya daɗe da dibin Umar ya soka mai sai da ya hita ta gaba. To kun ga ashe dole ku kula da zamanin ku da yadda yanayi ya lalace. Yanzu ana magana tun wancan lokaci, ballantana yanzu.
Wa yakunu al-afdal huwa al-wuquf khalf al-imam, abinda an mafifici shine tsayuwa bayan liman. Wa takunu an-nisa'u khalfa as-sufufi rijali, mata sai su kasance bayan sahun maza, li hadisi Anas, don hadisin Anas, Allah ya ƙara yadda da Anas. Ana ya ce safaftu, ni na yi sahu, ana wal yatim, wato safaftu ana wal yatim wara'ahu wal ajuzu min wara'ina, ni da wani maraya mun yi sahu bayan manzon Allah, tsohuwa kuma tana bayan mu. Kenan ana nuna ma ku mutane guda biyu za ku yi sahu bayan liman. In mace akwai ta, sai ta koma can bayan ku, saboda mata suna zuwa sallar jam'i, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ce la tamna'u ima Allahi masajidallah, kar ku hana bayan Allah zuwa masallatayyan Allah. To kun ga sai mu tsaya nan mu tashi matsalatul khamisa. Kuna fahimta? To sai mu diba wasu daga cikin abubuwan da mun kaɗan yi magana, duk da na ga sai mu ɗan ɗauki ko matsala mu ɗan yi tattauna akan wasu matsaloli. Malam ya yi muna magana, to mu ɗauki misali, malam ya yi muna magana akan imamatul fasik, wato limanci na fasiki wal mubtadi'i. Kuna fahimta? Imamatul fasiki wal mubtadi'i, ya yi muna magana akan limancin fasiki ɗan bid'a, ana bin fasiki sallah ko ba a bi ne sallah? Yanzu nan malam da ya ce ba a bin fasiki sallah, gaba sai yi magana akan in yana bayyanar da fasikanci ne, kuma ya kafa mana hujja da ayat suratul sajada da Allah ya ce afa man kana mu'minan kaman kana fasika, Allah ya ce la yastawun. Kuna fahimta? To wannan matsala matsala ce da malamai suke tattaunawa akan ta. Mu ɗauki misali, adadi da yawa na malamai sun kace ya halatta a bi shi sallah ma alkaraha. Kuna fahimta? Tajuzu salatu khalfahu ma alkaraha, wato sallah bayan fasiki ta halatta amma tare da karhanci. Abinda Bahaushe ka ba haka an kaso ba, kanin miji ya miji kyawu. Kuna fahimta? Rashin uwa ka sa uwar ɗaki. Ma'ana in ya kwaci gwamnati, ya zama shi an shugaba, shi an limami, to kai kakkace baka bi ne sallah missa, saboda yana bayyanar da wasu abubuwa na fasikanci. Ya halatta a yi sallah baya ne ma'al karaha, amma tare da karhanci. Inda so a samu ba shi za a sa ba. Kenan ashe ba za a ɗauko fasiki ko ɗan bidiya a sanya muku shi ratibin limami ba tun farko, amma ya riga ya zama limami, sai wasu abubuwa sun ka bayyana, to ya halatta ka yi sallah baya ne, amma an ki. Amma yanzu ga wani can ka san gogaggen ahlus sunna na, ga wani can ka san ɗan bid'a na, ba sai an faɗa ma inda za kana ba. Don in ka ɗauko kuɗin ka baka zuwa, an ce ma wannan bankin ana tunanin an rufe bankin nan ko wannan na, ga bankin ƙwarai, kai wancan banki. Daga cikin malaman da sun ce ya halatta a yi sallah bayan fasiki ma'al karaha akwai babban bijinin malamin sunna Imamu Abu Hanifa rahmatullahi alaihi. Malami ne ko ba malami ba? Wannan magana tana cikin littafin Tabyinul Haqa'iq, sharhi ne na Kanzu Daqa'iq na babban malami Fakhruddin Usman bin Ali Az-Zailai. Ya kawo wannan mujalladin farko shahi na 134. Imamu Abu Hanifa yana cikin malaman farko, don ya mutu shekara tun ta shekara ta 150 bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yace ya halatta ko da mutum fasiki na, in ya riga ya zama limami, a bi shi sallah. In an bi shi sallah, in dai ya iya sallah, ta yi ma'al karaha. Wannan ra'ayi ita ce fatawar babban bijinin malamin sunan nan Muhammad bin Idris Shafi'i, Imam Shafi'i. Wato duniyar ilimi ta Allah ya aje wannan wurin. Muhammad bin Idris Shafi'i shi ma fatawa ce kenan. Wannan magana tana cikin littafin Majmu'u Sharhu Muhazzab na babban bijinin malamin sunna Imam Nawawi, juz'i na 4, shahi na 287. Wato Allah shi adda iko. Shekarar da Imam Abu Hanifa ya mutu, shekarar an kai Muhammad bin Idris Shafi'i. Abinda aka ce gwarzo ya tafi, gwarzo ya dawo. Kuna fahimta? Ba za ka san wane ne Muhammad bin Idris Shafi'i ba sai kana karanta littattafai ne. Wato ya goge, gashi malami na harshen Larabci, gashi kuma malami na musulunci. In yana tattauna matsala, kai ka san cewa Muhammad bin Idris Shafi'i ya gogu. To wannan ita ce fatawa ce, ana bin fasiki sallah amma ma alkaraha. In an yi sallah bayan fasiki, sallar ta yi. Kuna fahimta? Wannan kuma shine rajihin zance a mazhabin Imamu Darul Hijra, Imamu Malik, saboda akwai maganganu guda biyu a wurin Imam Malik, amma magana mafi inganci a wurin Imam Malik shine ana bin fasiki sallah amma ma alkaraha. Ita ma wannan magana tana cikin Sharhul Kabir na babban bijinin malamin sunna Imamu Dardiri. Ya kawo wannan mujalladin farko, mujalladin nawa? Mujalladin farko, shahi na 326. Imamu Darul Hijra shi ma yana cikin malaman farko, don ya mutu tun shekara ta 179 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ra'ayi shine ra'ayin babban bijinin malamin sunna na Ibn Hazm az-Zahiri.
Wata duniyar ilimi ta. In kana so ka san wane ne Ibnu Hazm al-Zahiri, karanta Siyaru Alamin Nubala ta Imam Az-Zahabi, kaga irin dimbin ilimin da Allah ya ba wannan malamin. Kuna fahimta? To shi ma fatawa te kenan, ya halatta abi fasiki sallah amma ma al-karaha. Wannan yana cikin littafin Al-Muhalla bil Asar na Ibnu Hazm al-Zahiri, juz'i na 3, juz'i na nawa? Juz'i na 3, shahi na 127. Wai me dalilin su Imam Abu Hanifa? Me dalilin su Muhammad bin Idris Shafi'i? Me dalilin su Imam Darul Hijra Imam Malik? Me dalilin su Ibnu Hazm da waɗanda suke da irin wannan ra'ayi? Sun ka ce hadisan manzon Allah sun nuna haka, kuma asar daga sahabbai sun nuna haka. Ina hadisan manzon Allah da sun ka nuna haka? Sun ka ce akwai hadisan Abu Zar al-Ghifari, wani mai gauni cikin sahabban manzon Allah, ko cikin sahabban manzon Allah Abu Zar ƙarshe na. Hadisan Abu Zar al-Ghifari, Abu Zar al-Ghifari ya ce qala li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kaifa anta idza kanat alayka umara'un? Yaya za ka kasance ya kai Abu Zarri idan ka kasance ka samu wasu shugabanni waɗanda yu'akhiruna salata an waqtiha, suna jinkirin sallah ga lokacinta? Sai Abu Zarri ya tambayi manzo Allah, fa ma za ta amurni ya Rasulullah? Mi za ka umurni na ya manzo Allah? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce salli salatan li waqtiha, ka sallaci sallah lokacin ta. Ka haɗu da miyagun shugabanni azzalumai masu jinkirin sallah ga lokacinta, to kai salli salatan li waqtiha, fa in adraktaha ma'ahum fa salli fa innaha laka nafila. Manzo Allah ya ce in sallah ta riske ka tare da su sai ka sallace ta, kayi a dukka can, amma yanzu kayi tare da su sai ta zama nafila. Ina waje dalala a cikin hadisin? Sun ka ce yanzu manzon Allah ya san fasikai na don ba su yin sallah cikin lokaci, amma annabi ya yadda a bi su sallah, kuma ya yadda sallar ta yi sai ta zama nafila. Sun ka ce kuma Abdullahi dan Umar yana cikin mafiya biyar sunnar sahabban cikin sahabban manzon Allah. Kowa ya san Abdullahi dan Umar game da bin sunna in ta inganta daga manzon Allah. Sun ka ce to Abdullahi dan Umar yana bin Hajjaj bin Yusuf as-Saqafi sallah. Ba sai an faɗa ma Hajjaj bin Yusuf as-Saqafi fasiki na ba. Missa tarihin musulunci ba a taɓa wani mutum mai karɓa sunan musulmi wanda yawa musulunci ɓannar da Hajjaju ya yi wa musulunci ba. Malamai yan biyar diddiki sun ka ce Hajjaju ya kashe mutum ɗaya ɗaya har mutum fiye da 120,000 ba bisa ga haƙƙi ba. Malamai waɗanda ana ji da su ya kashe ya kashe ya, amma Abdullahi dan Umar yana bi ne sallah. Abdullahi dan Mas'ud, sun ka ce Abdullahi dan Mas'ud yana bin Walid bin Abi Mu'ayth. Kuna fahimta? Yana bi ne ni Walid bin Uqba bin Abi Mu'ayth yana bi ne sallah, kuma dan giya na. Akwai radda ya sallar asuba yayi raka'a huɗu. Raka'a nawa ake sallar asuba? Raka'a biyu. Yayi musu raka'a huɗu, ya wayo ya ce ko a ƙara. Abdullahi dan Mas'ud ya ce dama cikin ƙari muke. Kuna fahimta? To amma duk dai wannan, to irin waɗannan hujjojin da ake kafawa hujja wurin biyar fasiki sallah, irin su ake kafawa hujja wurin biyar ɗan bid'a wanda baya bid'ar da take kafirta shi. Kuna fahimta? Abinda ake so nan a ce ma ba za ku naɗa shi matsayin ratibin limami ba, amma in rashin sa'a ta kwaru ya zama limami, to in dai ya iya sallah, in an bi shi sallah, sallah ta yi. Kuma ka'ida Imam Bukhari shi wannan ka'ida ita yake akai, duk wanda in yayi sallah shi ɗaya ta yi, to in an bi shi sallah ta yi. Ka ce muna wani ɗan bid'a na, sai mu ce bid'a ta shiga cikin sallah. To wani zai iya tambaya ka cewa ɗan bid'a ya iya sallah? Kuna fahimta? Dan bid'a, eh mana, akwai dan bid'a da ya iya sallah. Ai da ma mafi yawa in dai akwai ilimi, shakiyanci na da gangan na don kare towuna. Mutum ya san ga abin da ya tabbata amma sai ya juya. Amma dai in mutum ya iya sallah, in an bi shi sallah ta yi. Allah ya ji kan Sheikhul Islam bin Taymiyyah al-Harrani a cikin Majmu'ul Fatawa, shi ya jero bayanai, ya tattauna abin, wato tattaunawa ta ilimi, ya bambance cewa in dai ya zama masallaci gudana babu wani sai wannan limamin, kuma limamin yana bid'a amma ba ta kafirtawa. Kuna fahimta? Yana bid'a ba ta kafirtawa, to za a bi shi sallar juma'a, za a bi shi sallar idi. Kuma wannan ma yana cikin aqida ta Ahlus sunna, mu muna sallah bayan kowane musulmi, ko mai da'a na ko fajiri. Kuna fahimta? Don haka in an bi shi sallah, sallah ta yi, amma ba haka an kaso ba. To wannan shine rajihin zance. Saboda ƙurewar lokaci, tun da yau mun ka dawo sai mu bari hajji bi, amma abin da ni saba ce muku shine ku sanya wannan ƙasa cikin addu'a. Kuna ganin yadda ƙasa take girgiza a yanan talakawa suna cikin bala'i, amma abin da ya dami manya, ina za a cin siyasa? Mi Allah bari na siyasa su. Don Allah mai hankali mutumin arewa ya kamata yanzu a kawo mai wacce jam'iyya za ta cin zaɓe. Ana nan ana kashin mutane, wallahi ko gwamnatin tarayya ba ta faɗin adadin mutanen da ake kashewa Zamfara, ba ta faɗin mutanen adadin da ake kashewa nan jihar Sokoto, haka Katsina, haka Kaduna, haka Neja, haka Kebbi. Duk wannan bala'in da ake ciki, su 'yan siyasa hankalinsu ya koma wai wa za su zaɓe, wa ba su. Yanzu don Allah ma mutumin arewa sai an ce mai zaɓi wani, kaka zaɓi wani. Ai abin da Bahaushe ka ce jiki magani.
Yanzu shi wannan boba a naira 185 iskulitan mai, yanzu 1300 da ƙari take. Yanzu akwai buƙatar ka ja ma talaka kunne? A bar shi da kunnen kash kan ma shiga ne gaskiya. Kuna fahimta? Ai yanzu babu buƙatar rarrabewa, ai yanzu Allah ya haska kowa. Kuna fahimta? Allah ya haska kowa. Don haka ni abin da nika cewa, ku yi ta addu'a, waɗannan 'yan ta'adda da annan suna kashe mu, Allah ka yi muna mahita game da su. Duk wanda ka ganin bai kamata a yaƙe su ba, muna roƙon Allah ya kare shi. Wato abin da ya kamata ku sani, wannan bala'in huda anna ana yi muna, wallahi dole sai mun mai da hankalin mu. Ba maganar siyasa wai yanzu, don Allah wa aka tabbata ana kai 2027 da shi, amma duk manyan arewa hankalinsu yana can ga maganar 2027, ya za a yi, wa zai zama shugaban kasa, wa zai kare wane. Mu abin da muka magana, ko da siyasa ku taho ku ja kan muna su Bello Turji. Wallahi mu ko da siyasa ka kawar da yan ta'adda, mu kai za mu goyon baya. Amma tsakaninku da Allah, yanzu da gaske aka yaƙin su Bello Turji? Mutane na can hannun waɗannan yan ta'adda suna gana musu azaba, suna ɗanɗana musu kuɗa, kuma wasu miyagu na can ƙarƙashin ƙasa suna haɗin ƴan uwansu na ayi a bari ayi ni. Muna roƙon Allah, duk mai neman musu ahuwa, Allah ka ga baya gare. In muƙami gare, Allah ka amshe muƙamin. In muƙami yaka nema ka Allah ya bashi. Kuma yanzu mutumin arewacin Najeriya ya dai san cewa kana tausaya masu Bello Turji kuma ya zaɓe ka, don Allah yana da bambanci da dabba? Yana da bambanci da dabba? Ku kalla ku ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi sahihi. Malam Nasiruddin Albani ya ce hadisi ne sahihi, duk da wasu malamai suna cewa mauqufi na zuwa ga Abdullah bin Amr. Manzo Allah ce: la zawalu dunya ahwanu inda Allah min qatl rajulin muslimin. Gushewar duniya gaba ɗaya, a yi girgizar ƙasa, komai ya ruguje, ya yi sauƙi wurin Allah daga kashe mutum guda musulmi. Akwai ranar da ka wayuwar gari a kai maraice ba a kashe adadi da yawa a arewacin Najeriya ba? To ku kalla ku ga manzon Allah cikin alamomin tashin alkiyama da yake faɗa, hadisin Aisha, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu da manzon Allah ya ce gushewar duniya ya yi sauƙi daga kashe musulmi guda, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin wata tawaga za su je su roshe Kaaba. Sai da su haka wani wuri, Allah ya game su da waɗanda za suna da waɗanda ba su san an yi ba, Allah ya game su ya halaka. Yanzu ha Kaaba ɗin nan tana cikin duniyar, Baitul Muqaddas yana cikin duniyar, masallacin manzon Allah yana cikin duniyar, amma gaba ɗaya annabi ya ce gushewar duniya gaba ɗaya ya yi sauƙi daga kashe musulmi guda. Hadisin Aisha cewa ta yadda zo jaishul Ka'aba fa iza kanu bi bayda'an min al-ardi yukhsafu bi awwalihim wa akhirihim. قالت عائشة: فكيف يخسف بأولهم وآخرهم وفيهم أسواقهم ومن ليس منهم؟ عائشة تتشي منزو الله صلى الله عليه وسلم ياتي يغزو جيش الكعبة، وتتوقع ذات je wurin roshe Ka'aba, ma'ana za a samu wasu su kasura da mulki suna jin izza, za su je su roshe ɗakin Ka'aba. Wannan hitar da sun kai, manzo Allah ce fa iza kanu bi bayda'an min al-ardi, idan suka kai farfajiyar ƙasa, suka kai wani hili, manzo Allah ce yukhsafu bi awwalihim wa akhirihim, za a shahi na farko da na ƙarshe, ma'ana da wanda ya san za ana da wanda bai sani ba. Sai Aisha ta wa manzo Allah tambaya: fa kaifa yukhsafu bi awwalihim wa akhirihim, ta yaya ba a shahi na farkon su da na ƙarshen su? Wa fihim aswaquhum, cikin su akwai yan kasuwa, wa man laysa minhum, akwai wanda bai ciki, bai san abin da ka faruwa ba. Sai manzo Allah ya ce yukhsafu bi awwalihim wa akhirihim, za a shahi na farko da na ƙarshe, summa yub'asuna ala niyyatihim, a tayar da su akan niyyarsu. Don Allah idan kai comparing din wannan magana ta manzo Allah da abubuwan da ka faruwa, a kama musulmi a yi mai bidiyo, an gama walakanta shi, a biya kuɗi, ƙarshe a sa yuka a gagare shi, a sa bindiga a take shi a kashe. Ku kalla nan wurin local government cikin jihar Sokoto, akwai mutanen da an ka ɗauka cikin wani ƙauye da ake kira Lugu da Sabon Gari. An ka ɗauki mutane guda 35. Yau da nika yi muku magana, kwanan su 120 hannun 'yan ta'adda. 'Yan ta'adda sun ka kama sa manyan kuɗin da mutanen ba su taɓa ganin su ba. Ƙarshe an ka yi ta ciniki da su, sai shekaran jiya an ka ƙara ciniki da su naira miliyan 50. An ka ɗauki naira miliyan 50 an ka kai musu. Mutum nawa za su basuwa? Mutum 35. Sai sun ka ɗauki 10 sun ka basuwa, sun ka ce la a koma, a koma ƙara kuɗi. Cikin jihar Sokoto wannan ka faruwa. Nan gidan Modi haka sun ka zo sati 4 da sun ka hurce, sun ka kwashi mutum 25. Har yanzu maganar da nika yi muku, ko mutum guda ba su sako ba. Don Allah yanzu ya kamata irin waɗannan mutane ma ka zo ka yi musu magana wata jam'iyya? Akwai buƙatar kai musu wanda in ma baka iya komi, to ka yi musu addu'a Allah ya yi musu mahita. Don haka mu ci gaba da addu'a. Bobawan ga muna roƙon Allah ya kare shi. Ya Allah, muna roƙon ka, bobawan ga Allah ka kare shi. Ya Allah, bobawan ga Allah ka kare shi. Ya Allah, duk inda bobawan ga ya sa kafa, Allah ka tade ta. Ya Allah, muna roƙon ka kawo mana tsaro arewacin Najeriya. Allah, in ka tade bobawan ga, ka kawo mana mai son musulunci da musulmi. Ya Allah, ka kawo mana maƙiyin mu. Ya Allah, ka kawo mana maƙiyin mu. Ya Allah, duk mai nufin arewa da alkhairi, Allah ka kawo shi. Allah, duk wanda adda wani guri cikin zuciya ce na ya ƙara jefa mu cikin bala'i, Allah ka kama kai shi 2027.
Ya Allah, arewacin Najeriya tana cikin wani hali, babu mai mata maganin wannan hali sai kai. Ya Allah, muna tawassuli da sunayenka da siffofinka, Allah ka iyanto mu. Ya Allah, wannan bauta da wasu sun kasa bayinka, ya Allah, kana da iko na kare su, Allah ka kare su. Allah ka iza musu Turji bala'i cikin dajin nan. Allah ka iza musu Ado Aleru bala'i cikin dajin nan. Allah ka iza musu Dogo Gide bala'i cikin dajin nan. Allah, turuzan birni masu karme musu gindi, Allah ka kare su. Allah ka kare siyasar su. Allah ka kare kasuwancin su. Muna roƙon Allah da sunayenka da siffofinka, Allah ka yi muna mahita. Allah ka yi muna mahita. Ya Allah, mahita wurinka take, kai ɗaya ka kawo ta. Allah ka yi muna mahita. Ya Allah, wannan dattijo Malam Musa Ayuba Lukuwa, Allah ka ƙara mai lafiya. Allah ka ƙara mai lafiya. Ya Allah, wannan makaranta tashi, Allah ka ƙara mata haɗin kai. Ya Allah, duk wanda ka sun ya kawo wani abu cikin wannan makaranta, Allah duk inda yake, Allah ka shiryar da shi. Ya Allah, in bai shirya, Allah ka yi ma wannan makaranta magani ne. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.